Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a wannan tashar mai albarka, wato Arewa Pixel. A yau ma kamar kullum mun kawo muku bidiyo ne akan 'ya'yan jaruman Kano maza da mata. Inda wasu jaruman Kano ma da muka kawo muku 'ya'yansa a nan sun aurar da wasu 'ya'yan nasu mata da muka zo muku da su a cikin wannan bidiyo. Inda wannan bidiyon za mu bayani akan yaran da kuma su wane ne iyayensu, yadda za ku fahimci wane ne ɗan wannan, wane ne ɗan wannan. Ba ta ɓata lokacin mu shiga cikin bidiyon, amma kafin nan kar ka manta subscribe da kuma liking domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Ba ta ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon. Da farko za mu fara da wato ɗan gidan Sarki Ali Nuhu, wato Ahmad Ali Nuhu. Ahmad Ali Nuhu dai ɗan gidan Sarki Ali Nuhu ne, wanda cikakken sunansa shine Ahmad Ali Nuhu kamar yadda aka san shi. Inda yaron shi ma shekarun baya ya ɗan fito a cikin wasu fina-finai kamar irin su Bin Ali da kuma Rai da Buri, wanda shi wannan Rai da Buri ma har da yayarsa ma Fatima Ali Nuhu suka fito a cikin wannan shiri. Inda sai dai an ga yaron ya ɗan ja baya da fitowa a cikin fina-finai a cikin masana'antar ta Kannywood. Inda wata hira da aka yi da Sarki Ali Nuhu ake tambayarsa cewa me yasa aka daina ganin yaranka a cikin fim, ba sa so ne ko kuma tilasta su kai ko kuma menene dalili? Inda Sarki Ali Nuhu ya ba da amsa da cewa dama su ba san harkar suke yi ba, kawai shi Ali Nuhu ne yake so yaron ya fim ɗin, inda shi yaron ya fi bayyana sha'awarsa ga ƙwallon ƙafa. Inda kuma a shekarun baya tabbas yaron ya yi trending musamman a manhajar TikTok a shekarar da ta gabata, inda aka ga yaron yana buga ƙwallo a ƙasar Spain cikin Turawa, inda daga bisani kuma aka ga ya koma ƙasar Ingila, inda an ga hotunansa da bidiyoyinsa ma tare da Sarki Ali Nuhu a wani babban stadium inda ya kai yaron makaranta ta koyon bal. To ba ta ɓata lokaci ba sai yayarsa wato Fatima Ali Nuhu, idan ita ma a shekarun baya dan fara ganinta a cikin fina-finai, wanda ita fina-finan da ta yi ma ba su da yawa, ba kamar shi Ahmad ɗin da ya yi fina-finai da yawa ba, inda ita ma ta fito a fim kamar irin su Rai da Buri, wanda yana kyautata zaton shi kaɗai ne fim ɗin da ta yi. Inda shi ma Sarki Ali Nuhu ya yi bayani a kanta, inda ya bayyana cewa inda ita ma Fatima Ali Nuhu kamar ta faro abin tiryan tiryan. Akwai wani fim ɗin ma Ali Nuhu mai suna wato Madubin Dubawa, inda su jaruma Rahama Hassan da kuma Nafisat Abdullahi suka jara gama wannan fim da shi Ali Nuhu, inda akwai wato Fatima Ali Nuhu a ciki. Inda Sarki Ali Nuhu ya bayyana cewa shi ma yana so ta yi harkar, amma yaran duka babu harkokin a gabansu. Kai tsaye kuma sai ɗan gidan Adam A. Zango, wato Haidar, ko in ce Aliyu Haidar, wanda aka fi sani da Haidar Zango. Ali Haidar dai shi ma kwanakin baya an gan shi yana fitar da falla-fallen waƙoƙi, inda aka dinga ganin Adam A. Zango yana ɗora wannan waƙoƙi a manhajarsa ta YouTube, inda ya yi waƙoƙi ne a salon hip hop, inda tabbas wani waƙoƙi a wani lokaci kusan yaron ya fara tashi bayan rasuwar Lil Amir, inda kuma daga bisani sai aka ji shi ɗib. Inda shi ma a wata hira da Hadiza Gabon ta yi da Adam A. Zango an tambaye shi me dalilin da ya sa yaron ya daina fitowa a fina-finai sannan ya daina waƙa. Inda Adam A. Zango ya bayyana cewa shi ma ya ce shi ne yake so yaron ya yi harkar, amma shi yaron baya so, domin ya bayyana cewa wannan waƙoƙin da ya rera ma tilas ya masa, inda sawa ya yi aka rubuta wannan waƙoƙin sai yaron ya rera, inda yaron ya yi bidiyon waƙar, ya yi bidiyo wasu daga cikin da ɗaya daga cikin waƙar da ya wata mai suna Starboy, Haidar Zango Starboy, inda an yi wannan bidiyo ne tare da wato Maryam Gidado a ciki. Kuma yanayin yadda waƙar take tabbas ta bada ma'ana, domin ana magana akan irin yanayin ladabi da tarbiyya da kuma yadda ya kamata a ladabtar da yara, inda a cikin bidiyon za a ga yaron ya tashi da safe yana sallah, ya ci abinci, ya yi shirin tafiya makaranta da dai sauransu. Kai tsaye sai kuma 'yar gidan Sani Danja, wato Rizikat Sani Danja, inda ita ma wannan jaruma, ko kuma in ce wannan 'ya ta Sani Danja, ita dai ba a taɓa ganin ta a fina-finai ba kuma ba ta taɓa yin fim ba. Inda satin da ya wuce ne ma aka ɗaura aurenta, inda a wannan bidiyon mun kawo muku bidiyo akan yadda ɗaurin auren ya kasance, inda ga wanda bai kalli bidiyon ba zai iya duba wannan channel ɗin yanzu, shine bidiyo na bidiyon ko in ce bidiyo na ƙarshe da muka ɗora kafin wannan. Inda auren yarinyar ya samu halartar manya-manyan mutane kamar gwamnan Kano wato Abba Gida Gida, inda Mansura Isa ta yi postin hotunan su kuma ta yi masa godiya.
Inda akwai irin su Yakubu Muhammad, wanda kusan shine babban abokin wato baban amarya. Akwai irin su Teemah Makamashi ɓangaren mata, da dai ɗaruruwan jarumai wanda suka samu halartar wannan biki na wato 'yar Sani Danja. Inda wannan dalilin ya sa wasu ke ganin cewa yanzu Sani Danja da Mansura Isa ya kamata su daina irin wannan abubuwan da suke yi, domin sun haifu kusan za a iya cewa jika ma suke jira, domin sun aurar da 'ya. Kai tsaye sai kuma ƙanwata wato Iman Sani Danja, wadda kusan za a iya cewa ta fi shahara a kaf cikin 'ya'yan Sani Danja, inda ita ma dai a kusan za a iya cewa ɗan shekarun bayan ɗan gaɓallarta a cikin fina-finai tare da ƙaninta, inda akwai wani fim da suka yi wanda fim ɗin ya haɗa da Yakubu Muhammad da kuma a su Saratu Daso a cikin wannan shiri da dai sauran jarumai, inda an ga 'ya'yan Sani Danja guda biyu a ciki, inda akwai wani fim ma da wato Rukayya Dawayya taɓa yi, inda shi ma an ga Iman Sani Danja da kuma wato ƙaninta, wani ƙaramin ɗan Sani Danja kenan, inda Sayyid ne sunansa ko na dai manta ainihin sunan nasa, inda su ma sun fara fitowa fina-finai kwanakin ba, amma yanzu an daina ganin su. Sai dai babu wata dalili ko wani hujja da muka samu takamaimai akan dalilin da yasa yaran suka daina fitowa a cikin fina-finai, inda su ma watakila za ta iya kasancewa irin sauran dalilai ne na Adam A. Zango da kuma Sarki Ali Nuhu. Watakila su suna so yaran su yi fim ɗin, amma yaran ba sa so su fito a cikin fim. Kai tsaye kuma sai 'yar gidan Ibrahim Mai Shinku wato Amal, wadda ita ma ta kasance a kusan za a iya cewa babbar 'ya ga wato fitaccen jarumi a masana'antar Kano wato Ibrahim Mai Shinku, inda kuma za a iya cewa tsohon jarumi a cikin masana'antar Kano ɗin wato Ibrahim Mai Shinku. Inda Ibrahim Mai Shinku shi ma jarumi ne wanda tabbas ya taka muhimmiyar rawa ta gani ta faɗa a cikin masana'antar ta wato Kannywood, inda kusan a shekarun baya na ɗaya daga cikin manyan jarumai da ake ji da su a cikin masana'antar, inda shi ma yanzu haka yana da 'ya'ya maza da mata, wanda wasu daga cikinsu sun girma kamar yanzu wannan yarinyar, inda kusan za a iya cewa ta kusan yin shekara kusan 20 ma ko 18. Sai dai ita ma dai ba a taɓa ganin ta a cikin fina-finai ba, amma kuma akan ga Sani Danjan yana wallafa hotunanta a shafukansa na sada zumunta, musamman Instagram. Kai tsaye yanzu kuma sai 'yar gidan Umma Shehu wato Amira, inda ita ma wani yarinya kusan za a iya cewa ta shahara a kafofin sada zumunta, musamman yanzu a TikTok, inda aka ga tana wallafa wato bidiyo da take yi a manhajar ta TikTok, inda kusan za a ga ana yawan ganin hotunan su tare da wato jaruma Umma Shehu, inda yarinya tana matuƙar kama da mahaifiyarta wato Umma Shehu. Ita ma dai ba a taɓa ganin ta a cikin fina-finai ba. Wataƙila ita ma za ta iya yiwuwa ko mahaifinta ne baya so ta fim ɗin, ko kuma ita Umma Shehun ce ba ta so ta fim ɗin, ko kuma ita yarinya ce ba ta so ta fim ɗin, maybe su suna so, ko kuma dai wani dalilin wanda a yanzu dai ba mu da masaniya akan dalilin da ya sa yarinyar ba ta fitowa a cikin fina-finai. Wanda kuma da yawan jarumai ma a cikin masana'antar Kano ba a fiye ganin 'ya'yayensu a cikin fina-finai ba, domin akwai wanda suke da 'ya'ya manya wanda kusan za su iya taka rawa a matsayin jarumai, kamar irin idan ana buƙatar wato saurayi na, idan ana buƙatar role wanda za a yi na saurayi da budurwa, za a iya saka su, kamar ɗan gidan Jamila Nagudu da dai sauran jarumai. Kai tsaye sai kuma na ƙarshe wato ɗan gidan Ilyasu Abdulmumin Tantiri mai suna Ahmad, inda shi kusan za a iya cewa har yanzu yana fitowa cikin fina-finai, inda mutane da dama yanzu kusan an san shi a manhajar TikTok, inda yana ɗan yin comedy wato shirye-shiryen barkwanci da yake. Kuma a 'yan shekarun baya shi ma ya fito a cikin fina-finai, inda sun yi fina-finai tare da ɗan gidan wato Sarki Ali Nuhu Ahmad, kamar fim ɗin Ɗan Almajiri da dai sauran fina-finai da wato Ahmad ɗan gidan Ilyas Abdulmumin Tantiri ya samu ya fito a ciki. Kuma kasancewar yanzu har yanzu yana comedy, shi yake tabbatar da cewa kusan har yanzu yana cikin masana'antar, inda kwanakin baya wato Hadiza Gabon ta yi hira da shi, inda aka bayyana cewa menene dalilin da ya sa yanzu ya ɗan ja baya fito a cikin fina-finai, inda ya bayyana cewa saboda yanzu yana karatu ne, kuma mahaifinsa ya fi so ya mai da hankali akan karatun da yake yi. To duka duka da yana muka zo ƙarshen wannan bidiyo, za ku iya bayyana mana ra'ayinku akan waɗannan 'ya'yan jaruman masana'antar Kano da muka kawo muku. Mun gode sosai da sosai, kuma manta subscribe da kuma like, sai ma da ku wani bidiyon namu na gaba. Bisalam.